Yadda aka kammala wasan ƙwallon ƙafar sada zumunci tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar matasa daga sassa daban-daban kenan, ciki har da matasan da rikicin wannan yanki ya shafa daga bisani suka rungumi ɗabi'ar zaman lafiya suka komo cikin al'umma. Shugaban Cibiyar Jakadun Zaman Lafiya da Raya Al'umma, Ambasada Ahmad Shehu, da Darakta Janar na Hukumar Inganta Tsirrai da Yabanya a Jihar Borno, Ambasada Usman Aliyu, sun bayyana cewa wannan wata 'yar manuniya ce da ke tabbatar da dawwammamen zaman lafiyar da wannan yanki ke samu.
Kenan muna so mu nuna mutane cewa wayannan 'yan uwanmu da suka tuba din, mu karɓe su, ba wani abu ba ne, jarraba na Ubangiji ne, su zo su yi wasa da su, su yi alaka, kuma zaka gani in kana alaka da mutum zaka zo ka fahimta cewa fa shi fa baya nufin ka da wani mugunta nan gaba, kuma za a zauna lafiya.
Samu ci gaba da zaman lafiya a nan Borno State, don a da kowa yana zaman ɗarɗar, amma kaga yau gashi nan an haɗu a gu ɗaya, an zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
A cewar Farfesa Umar Kyari Sandabe, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Zaman lafiya, babu abin da ya fi zaman lafiya. In ba zaman lafiya, duk abin da kake so ka yi niyya ka yi ba zai yiwu ba.
Cibiyar Jakadun Zaman Lafiya da Raya Al'umma tare da haɗin gwiwar British Council da kuma gwamnatin jihar Borno ne suka shirya wannan wasa. A wani jirwaye mai kama da wanka, an ƙaddamar da ƙwallon badminton na ƙasa, wanda mataimakin gwamnan jihar Borno Umar Usman Kadafur ya jagoranci bikin buɗe wasan a jami'ar Maiduguri.
Wasan da za su koya, domin irin wayannan wasan yana haɗa kan mutane. Kuma ka duba nan, ai mutane da yawa daga kowane sashi a ƙasar Najeriya sun zo nan.
Kasan shi wasanni shine yake haɗa kan matasa, yana hana irin abubuwa da babu kyau da mutane za su yi.
Ko shakka babu, ƙaddamar da ire-iren waɗannan wasanni a yankin arewa maso gabas 'yar manuniya ce da ke tabbatar da yadda zaman lafiya ke daɗa kankama. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga dandalin taro na Ramat Square da ke tsakiyar birnin Maiduguri.